Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'ad. Jama'a masu kallon mu a wannan lokacin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga mu Allah ya da mu bisa tsawaita rayuwa da ba da lafiya. Za mu ci gaba da kwankwaɗon hadisan manzon Allah mai rahama ga Allah ya aiko shi rahama ga al'umma. Hadisan kuma ga su haka. Hadisin Abu Huraira, Allah yarda da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qabbala al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma. Manzon Allah wata rana ya tsumbanci Hassan dan Aliyu jikansa, Allah yarda da su. Faqala al-Aqra bin Habisin, sai wani sahabi mai suna Aqra dan Habisin ya ce, ya Rasulallah, inna li asharatan min al-waladi, ina da ‘ya'ya ɗai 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 har 10, ma qabbaltu minhum ahadan, ban taɓa ɗaukan ɗaya na tsumbace shi ba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man la yarhamu la yurham, ai wanda baya tausaya ma wani ba a tausaya masa. Muttafaqun alai. Sai hadisi na gaba, hadisin Iyad ibn Himarin, Allah yarda da shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah mai tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, ya kula yana cewa ahlul jannati thalathatun, ma'abuta aljanna mutum uku ne. Zu sultanin muqsitin muwaffaq, ma'abucin mulki mai adalci da Allah ya datar da shi. Wa rajulun rahimun raqiqul qalbi, da mutum mai tausayi mai tautausar zuciya. Likulli dhi qurba, ga dukkan wani dan uwan shi mai tattausar zuciya ga kowane musulmi. Wa afifun, da mutum kamamme da baya zinace zinace, muta'affifun, mai ƙoƙarin kamewa, zo iyalil, ma'abuci iyali. Sai na ƙarshe da za mu saurara, Allahu akbar, sai wani karon kuma, shine hadisin Abu Ya'la ibn Shaddadin ibn Ausin, Allah yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Allah ya rubuta kyautatawa akan kowane abu. Allah yana so a kyautata duk abin da za ka yi, ka kyautata shi. Hatta wa idza qataltum, za ku kashe rai, fa ahsinul qiblata, ku kyautata kisar. Wa idza dhabahtum, idan za ku yanka ɗan zakara ko ɗan rago, abin da za ku yanka ku ci nama, ku kyautata yankan. Idan wannan dabbar tana son ta sha ruwa, ku daina janta a ƙasa kuna bugunta kuna maka ta don za a yanka ta. A'a, mutum idan ya yi abun haddi za a kashe shi, a kashe shi fiw yanda zai huta, kad a azabtar da shi. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayanku idan zai yanka ya watsa wukan shi da kyau. Wal yurih dhabihatahu, domin da ya hutar da abun yankansa, ya masa lokaci ɗaya kai ya mutu, rai ya fita. Wannan shine kyautatawa da ihsani da ake ce mu yi. In kai kafinta ne ka kyautata, kai mai kyamara ne, mai sanan ɗaukan kyamara ne da karatu, ka kyautata. Idan kai malami ne ka kyautata karantar da al'umma. Idan kai mai sallah ne ka kyautata. Idan kai shugaba ne ka kyautata shugabanci. Kai darekto ne ka kyautata ayyukanka, ka kyautata ma'aikatanka da jama'anka. A ko'ina Allah yana son kyautatawa. Hatta bishiyar da ka shuka ka kyautata mata, ka sanya mata taki, ka riƙa bata ruwa, ka riƙa mata feshi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.